Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha Eba Gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila babi na 10. Tunani, damuwa da rashin sanin makomarsa a wajenta ya damu zuciyarsa. Kwanciya yi don ya sama ma kansa nutsuwa, ya rage ma kansa damuwa a kanta, tunda ita wacce yake yi domin ita bata san yana yi ba. Bata ma san da zamansa ba, jin shi yake tamkar maraya. Rashin ta kusa da shi yana ƙara mai matsanancin damuwa. Anya ko bai yi kuskure ba da abubuwan da yake mata ba, a madadin biyan buƙata yana neman rasa soyayyarta. Shi da yana son ta yadda bai san yadda zai yi ba. Kansa ya ɗan dafe amma yana sara mai. Wata rana za ta so shi ko ba yawa, zan koyar da ita yadda za ta so ni. Kina da muhimmanci a rayuwata, ina son ki da yawa. Duk abin da nake miki ba a san raina ba ne, ina jin ciwon rashin sona da ba kya yi. Shi yasa ni ma nake kuntata miki. Haka yarinya za ta dinga bara ni. Yana zaune da yana ta saka da warwara, Allah Allah yake a yi komai a gama ya ɗauki a bar sa ya nuna mata matsayinta a wajensa, ya lasa mata zuma mai garɗi. Haka dai yayi ta sambatun shi. Daga ƙarshe ya nemi zaucewa da kwanciya. Jikinsa sai karkarwa yake, tausayin kansa da kewar innarsa yake na kwarkwasarsa. Yana cikin maraici amma ba na rashin iyaye ba, sai na rashin ta kusa da shi. Ya kamata ya bar ta haka, ya ga iya gudun ruwanta. Jin ba zai bar ta ba ta yi karatun da ta ƙwallafa rai a kai. Ba tun yanzu ba take da burin zama likita kamar mominta. Tun tana yarinya in ta ga mominta da kayan likitoci abin na matuƙar burge ta. Ta san tun da ya ce ba za ta yi ba, ta san haka yake nufi har zuciyarsa. Shawara ta yi da zuciyarta. Ita me zai hana ta je ta same shi da kanta ta roƙe shi kamar yadda antinta ta ce mata. Miƙewa ta yi ta shirya kanta cikin doguwar riga wanda ya bayyana ƙirar jikinta har ana hango saman dukiyar fulaninta. Tafiya take kamar ba ta son taka ƙasa har ta ƙaraso fat ɗinsa ta wuce da da sallamar ta ta nufi ɗakinsa. Tana turawa ta hango shi yana karkarwa, cikin sauri ta ƙarasa wajensa. Ta ce, "Yaya, lafiya?" Ta zauna a bakin gadon tana masa sannu. Tana so ta kai hannunta ta taɓa wuyansa amma tsoro ya hana ta. "In kawo maka magani?" Jin shiru bai amsa ba. Shi mamaki abin ya bashi. Ashe za ta damu da shi haka, shi baya son magani, ita yake buƙata, ko ya sha maganin ba abin da zai mai. Da saurinta ta tashi ta duba bedside ɗin shi, ta ɗauko Panadol ta mika masa. A madadin ya amshi maganin, hannunta ya fusgo da ƙarfi ta faɗo ƙirjinsa. A kunne yake raɗa mata, "Na fi buƙatar ki akan magani, kin ji?" Ai a firgice ta kallo sa, idonta a waje. "Ni dai a'a, bana buƙatar ka." Ganin ya yi taɓaransa na 'yan fara da sauri ya ce, "Wasa ne fa." Domin sautinsa a kunnenta ya sa tsigar jikinta tashi yar. Hannunsa guda biyu ya sa ya tallabo fuskarta da shi, ya sa bakinsa ya sumbaci leɓenta. Ta zata a iya nan zai tsaya, sai kawai ta ga ya saka harshensa ya buɗe mata leɓe. Wata kalar sun baya mata, kafin minti 2 ta rasa dukkan kuzarinta. Jin cewa zai wuce kasanta ne ya sa ta saki kuka. Ciki tsaya da abin da yake yi, jawo ta yi jikinsa ya yi ya rungume ta. Wani abu ta ji kamar sanda, amma tana jin motsin abin har lokacin lamo ta yi a jikinsa, ba ta da kuzari. Ya dube ta, muryarsa a dashe ya ce, "Tashi mu je ki kwanta, dare yayi, ko za ki kwana a nan?" Dan ya lura ba ta da kuzari. Don haka riƙe mata hannu yayi har bakin ƙofar ta ya kai ta, ya ce, "Sai da safe." Ya ba ta kiss a tafin hannunta. Idan ta lumshe mai. Lamo ta yi akan gado tare da makala fulanta, idanuwanta a rufe tana tuna abin da ya faru, ta kasa tashi balle ta cire rigarta da ta yamutse. Shi koko da ya koma juyi kawai yake yi akan gadon. A ƙarshe dai ya gano yana buƙatar matarsa a kusa da shi. An tsara yadda tafiyar su Lagos zai kasance, za a tafi da kakar Rashid, Inna, sai ƙannen momi mutum biyu. Nafi dai ta ƙi yarda a mata komai da ake wa amare, a cewar ta yi auren soyayya kawai mutum zai tsaya a mishi, ita dai ba za ta yi ba, in ya so in an kai ta haka ya koro ta. Har momi anti Maryam ta samu don ta ma Nafisa magana, ta ce, "Maryam, ki ƙyale ta kawai, baki ga ido ni ma na sa mata ba, Rashid ne kawai zai yi maganin ta, za ta gane kuranta amma ba yanzu ba. Ki je ki haɗa min kayayyakinta da za ta wuce da su." Zaune take kanta a doke a gaban iyayenta, kanta lallaɓe da mayafi. Ta nutsu ba ka ce ita ce ba, ta zama kalar tausayi, ta ci kuka kamar mai shirin barin duniya, da hawaye na kafewa da tuni nata ya daɗe da ƙarewa. Hawaye ne ke sake tsiyayewa a idonta. Shiru wajen, baka jin komai sai sautin kukanta. Kamshi take a ko'ina, fuskar nata ta yi fayau. Zuciyar momi ce ta yi rauni, tana tausayin yarta. Ta ɗauke hawayen ta yi.
Da zai zubo daga idonta don kar su gani. Allah sarki, uwa kenan. Yayin da jikin Daddy yayi sanyi shi ma tashi Daddy yayi ya kamo hannunta ya zaunar da ita kusa da shi. Dauriya kawai yake yi, yana jin ciwon rabuwa da gudan jininsa. Da farko abin da zan fara cewa da ke shine ki yi haƙuri a bisa zaɓin da muka miki, wanda a haƙiƙanin gaskiya ba mu ga aibin yin haka ba. Sa'an nan ki yi haƙuri a rayuwar auren ki, zama mace ta gari a fan alfaharin mijinki, mai biyayya ga mijinki, mai haƙuri a cikin kowane hali na rayuwa. Yadda kika min biyayya, ke ma Allah zai baki masu miki. Ki kula da ibadunki, ki riƙe mijinki amana, kuma ki kasance mai riƙe sirrin mijinki. Ki ɗauke shi abokin shawararki. Kuka take, hawaye na sulalo mata. Nafisa, ni mahaifinki ne, ni ya dace na zaɓa miki miji mafi dacewa da rayuwarki. Na roƙe ki ki yi haƙuri da zaɓi na, za ki yi alfahari wata rana. Ki zauna lafiya da mijinki, ki yi haƙuri da duk abin da kika gani mai daɗi ko akasin haka. Ki bi mijinki, ki min wannan alfarmar kin ji. Allah ya baku zaman lafiya da zuri'a masu albarka. Cikin tsananin kuka da shishsheka muryarta ta ce, "Daddy, don girman Allah ku yafe mu. Baki mana komai ba, na yafe miki." Zuwa ta yi ta kama kafar Momi. Duk dauriyar Momi sai da Nafisa ta sa ta zub da kwalla. Kukan ya isa haka Nafisa, Allahu ya sanya albarka a rayuwarki. Hanki ta sa ta goge mata fuska. Miƙar da ita ta yi, Allah ya miki albarka ya baku zaman lafiya. Daddy ne ya ɗauko waya zai kira Rashid, sai gashi ya shigo. Wuri ya samu ya zauna, ba ƙaramin kyau yayi ba, sanye yake a cikin shadda gezina black. Ta amshi jikinta sai kamshi yake zubawa. Nasiha sosai Daddy ya musu, jikinsu ne yayi sanyi daga shi har ita. Hannunta ya kama ya damƙa ma Rashid, ku riƙe junanku amana. Kuɗin ƴan uwan juna ne. Daddy har wurin mota ya kai ta. Baya ya buɗe mata ta shiga, ya mayar ya rufe, shi ma Rashid ya shiga. Daddy na tsaye har suka fita a gate ɗin gidan. Sannan ya juya cike da jimami da sanyin jiki. Ƙarfe 2 daidai suka sauka a Murtala International Airport. Abokan Rashid biyu ne suka zo tarbar su. Tafiya take kanta a ƙasa, tafiya take cikin sanyin nan nata. Kana ganin ta kaga amarya. Ƙarasuwa ya kusa da ita ya ce, "Malama, ki ba a hankali karki." Sai kuma ya yi shiru, hannunta ya riƙe wajen wata haɗaɗɗiyar Benz daga sun nufa. Ya buɗe mata ta shiga, ya mayar ya rufe, sannan ya zagaya ya shiga, suka ɗau hanya. Habib ya ce, "Yayi ango, ka sha kamshi." Ban sha ba tukun, ina da shirin sha, don har yanzu a matsayin mai gida nake. Dariya Habib yayi, kai dai baka da kirki wallahi. Amaryar mu, ya kike, ya gajiyar biki? A ciki ciki ta amsa masa, bai yi tunanin za ta amsa masa ba. Muskilancinta ya san halinta, ba yi mamaki ba lokacin da Rashid ya gama masa batun auren su. Tafiyar 30 minutes ce ta kawo su gida. Kai tsaye fat ɗin mama aka yi da ita, duk da a fat ɗin baya za ta zauna zuwa wani lokaci kafin ya karasa ginin shi. Zubewa ta yi a jikin mama ta rungume ta. Na yi kewarki mama ta, ban da kamar ki duk duniyar nan. Shafa kanta ta yi, mayafinta ta cire ta yi wurgi da shi. Mai haka kuma? In ji Anta Maryam. Dariya mama ta yi, kai Nafisa, baki san kin girma ba ne yanzu? Ɓata rai ta yi, ni dai ba wani girman da na yi. Baki ga kin zama amarya ba? Haba mama, kar ki ɓata min rai daga zuwa na. Langwabewa ta yi a jikin mama. Kin cika mita, tashi ki shiga ciki ki huta, akwai dinner gobe. Maye kuma haka? Ban san cewar mama. Ni fa gaskiya na gaji, ba wani dinner da zani. Okay to, bari ya zo ai sai ki gaya mai da bakin ki, waƙa a bakin mai shi ai tafi daɗi. Wucewar ta yi, daga zuwa na za a ce wai wai wani dinner, ban zuwa, su je su yi kayan su su kaɗai. Ko siyo rent ɗin amarya ita. Dariya maganar ta bata aiko sai da ta dara. 30 minutes back. Wata shahararriyar mai ƙunshi sa aka nemo masa mai suna Hauwa mai lalle. Ta shahara wurin yin lalle da gyaran jiki har da makeup. Har 'ya'yan president take ma lalle. Gaishe da mama ta yi, dan tunda suka zo bai shigo ba. Tambayar ta yi, ina ita wannan yarinyar take? Tana ɗakin ta. Tura ƙofar yayi, Hauwa na bayansa suka shigo. Ba su ga Nafi ba dan ya ga alamar wanka take yi. Waje ya nuna ma Hauwa, zama ta yi amma shi bai zauna ba. Gefe ya ja ya tsaya riƙe da waya yana daddannawa. Ba su daɗe da shigowa ba sai ga Nafi ta fito ɗaure da towels kan kana hango saman nonuwanta. Ga gashinta ta baje su a gadon bayanta. Ta yi kamar ta kuɗe zuwa uku ta ji an kama mata hannu, a tsorace za ta saki ƙara ta ji an rufe mata baki. Idon sai sanya cikin nata, natsuwa ta yi. Hijab ta gani a hannunsa yana ƙoƙarin sa mata. Zaunar da ita yi akan gado ya ce ma Hauwa, to bismillah ya ce mata. Sai lokacin ta lura da ita, ba kuma magana ba. Lalle aka tsantsara mata, ƙarshen kyau a lalle ya zama yayi gefenta, wayar hannunsa yake operate.
Lokaci kaɗan sai ga Nafi ta fito saka amarya. Ko da Nafisa ta kasance ba ta son lalle, amma wannan ya burge ta matuƙa, ya mata kyau sosai. Shi ma zanen ya kawatar da shi, ƙaunar ta ya ji ta shiga tsigar ruhinsa. Zuciyarsa ke bugu da sauri da sannu a hannunta da zararen yatsun kafar ta ya bi ido. Sai da ya saita muryarsa wajen magana, da ƙyar iya cewa, "Hauwa, nawa ne bill ɗina? Ki haɗa da na gobe." "Okay, ka ba da ko nawa ne." A take mata transfer alert ta gani 100K. Godiya ta haɗu da cewa, "Goben ƙarfe nawa zan zo?" Ya ce, "Kamar 4 FM." "Okay, sai an jima." Bayan ta ya dawo ya zuro kafafuwansa, ya ɗan zara hijab ɗin kafaɗarsa, ya ɗaura kansa a gefen wuyanta yana shakar ƙamshinta. Shinshina ko ina yake yi a wuyanta, magana yake raɗa mata a kunne. Ya ɗan ciza kaɗan, juyowa ta yi ta kalle sa, bakinsa ya kai kan lips ɗinta. Light kiss ya bata, hannunsa ya sa ya shafa hips ɗinta. Ji kamar ya shiɗe. Jikinta ya yi ta mutsu-mutsu. Jin ta ta yi cikin wani bakon al'amari. Gani ta yi duk ya canza mata daga Rashid ɗin da ta sani zuwa wani daban. Hannunsa ya zuro cikin hijab ɗinta, kan cikinta ya ɗaura yana shafawa har zuwa saman ƙirjinta. Matso da ita yi jikinsa sosai, da ƙyar ta samu maganar ta fito. "Yaya, lallen fa zai goge." "Bar shi ya goge, me damuwar yi da kika ce ba kya son?" Jikinta ne ya ɗauki kyarma, "Wayyo Allah, mai ke damun shi ne yau haka?" Numfashinsa yake busa mata a wuyanta. Da ƙyar ta ce, "Yayi, ka bari manto mai na yi, ni fa kullum sai na yi laifi." Abin da ya faru kuwa, lokacin da mama ta ɗauko mai gyaran jiki juyin duniyar nan, Nafisa ta ki yarda a mata komai, ta ce ba ta so. Ana cikin haka sai ga Rashid ya shigo, ganin mutane akan ta ana ta mata faɗa, ita kuma sai kuka take yi. Tambayar mama ya yi me ke faruwa. Kora mai komai ta yi shiru yayi ya ce a ƙyale ta kai tun da ba ta so, duk da ya ji ba daɗi a ransa, a zuciyarsa kuma cewa ya ai baki isa ba a kawo min ke haka, sai kin ko zaki mutu. Take sa abinci ko masa ƙwararriyar mai yin ƙunshi, har ɗan hall ne wanda ya amsa sunansa a jiki. Shaƙe yake da jama'a, mutane kawai kake gani ana saukewa yayin da aka ƙawata wajen da decoration white and gold. Haske ne ta ko'ina. A ta shigar amarya da ango da kujerar da za su zauna white and gold ne. Daga gefe guda kek ne mai hawa biyar. Ga table da aka yi decorate ɗin flowers da kwalaben giya. Kowane side four people ne zaune, sauti ne ke ta tashi a ta ko'ina, amarya da ango kawai ake jira, MC ne tsaye ke magana. Ƙarasowa ango da amarya yayin da ango da amarya suna daga bakin hall suna jira a ba su izinin shigowa. Rigingine yake a bayan motar, ya ware kafafunsa har suna gogon tata kafar. Hannunta ya kama yana murzawa sannu-sannu, da gefen idanunsa yake kare mata kallo, kuma yana son yana jin yanayin da za ta shiga. Dago da radarin idanuwanta ta yi sai cikin nasa, aiko kashe mata idonsa ya yi kamar bai ɗauke idonsa a kanta ba, har sai da ya ji ana ƙwanƙwasa masa gilas ɗin motar ya yi ƙasa da shi. Maganan 2 seconds ya yi da Habib ya zuro kafafuwansa waje, fitowa ya yi, amma gimbiyar na zaune abinta ƙememe ta kifata. Jim ya yi ko tunanin mai ya yi kuma zagayowa ya buɗe mata hannunsa ya miƙa mata, take kamawa. "In baki fito ba wallahi zan ɗauke ki in kai ki." Ba shiri hannun da ta sa cikin nasa, ji yayi kamar zai zube a wajen saboda yadda yake ji da kyau. Ya iya ɗaga kafarsa daidai bakin hall ɗin, ƙawayen amarya da na ango ne gabansu. Rashid wucewa ya riƙe da hannun sahibarsa, su kuma suna take masa baya. Muryar MC kawai kake ji sai hayaniyar jama'a, miƙewa kowa ya tsaye don girmama amarya da ango. Ga mai bidiyo a gefe, mutane ke ta ɗaukar hoto. Kowa ka gani farin ciki yake, riƙe da hannun juna suka isa mazauninsu. Bayan sun zauna ne sannan jama'a suka zazzauna, ƙara sautin kawai kake ji yana tashi. Ƙawayen amarya aka soma kira suka tashi. MC ke neman amarya da angonta a fili. Waƙar Gwanja aka saka musu, a tare suka miƙe. Taku suke yi a hankali, kaɗan ya rage ta yi baya za ta faɗi. Takalmin ƙafarta heel ne, tare ta yi bayan rigarta da ke ja a ƙasa ya ɗan kamo. Saukowa suka yi har tsakiyar hall ɗin, nan masu bidiyo da kyamaraman suka soma aikinsu. Juyi suke sannu, kana gani kasan sun yi dacewa da junansu. Abokan ango ne suka yi ca a kansu, sai barin kuɗi suke yi musu. Kun san 'yan canji da ƙaryar kuɗi suke, balle kar na Lagos su ji labarin. Ruwa kawai ake zuba musu. Ganin tage motsin kirki ya sa ya jawo ta ya rungume ta yi soma rawa da ita. Mutane har miƙewa suke yi su ba ma idanuwansu abinci.
Bayan kawar amarya ta ba da tarihin amarya, haka ma abokin ango, sannan aka zo a wajen yanka kek. Tsaye suke kusa kek ɗin, bayan dogon bayani da MC ya yi, hannunsa akan na juna suka yanka. Ita ta soma bashi, sannan shi ya ɗauka zai kai bakinta, gani ya yi ta yi wucewarta, ba ta yi birki a ko'ina ba sai wajen zaman su. Hakim cewa ta yi ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, ba sai kallo ya koma kan amarya ba, kallo ya bi ta da shi, kowa ya ba da attention ɗin shi na ganin mai amarya take nufi. Cike da takun nan nasa, fuskarsa ɗauke da murmushi, zuwa ya duka a gabanta ya sa mata a baki haɗe da kai bakinsa saitin kunnenta. Jarbabbiya kawai, a wajen mutanen masu kin nuna hali. Yi kamar bai ji shi ba. Tafi hall ɗin ya ɗauka ta ko'ina ka juya don style ɗin ya burge jama'a. Bakin sai sa ya lashe wanda ya yi saura a leɓenta. Hayaniya ya sake tashi ta ko'ina, ango fa ya gama da kowa kuma ya burge jama'a, yayin da Mukifat ta tashi ta kama binta bayan kukan da ta sha a gefe, da haka taro ya watse. To wace ce Mukifat kuma me ya halakar ta da Rashid? To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.